Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ya ‘yan uwa musulmai, ni ne naku kamar yadda ku saba ji, ni ne naku Mariri Boss. Yau shirin da za a yi muku shine shirin da za a sanar da ku abubuwa guda 10 waɗanda suke janyowa a rufe channel ɗin mutum. Har in ka kasance kana aiki a YouTube, ko kana so ka zama ɗaya daga masu neman aiki a YouTube, ko kuma kana aiki ka fara samun kuɗi a YouTube, ko kuma kai ƙaramin mai YouTube ne, ya kamata a ce ka tsaya abun nan da kyau ka saurari waɗannan abubuwa ƙwaya 10 da suke janyowa a rufe channel ɗin mutum. Abubuwa ne masu sauƙi, amma sai dai kuma dama da kuskure a cikinsu. To, kada in cika ku da magana, domin fahimta, ka fahimta da kyau, kada ka bar baya da ƙura, ka tsaya ka natsu ka kalla bidiyon nan, ka ji bidiyon nan dalla dalla, kada ka tsallake dalla dalla, kada ka tsallake komai daga ciki, domin yin hakan zai iya janyowa ka iya rasa gano wani abu daga ciki. To amma fata na ka duba da ƙasa ƙasa akwai gun da aka rubuta subscribe da jan rubutu. Idan baka taɓa yi min ba, za ka gan shi da jan rubutu, sai ka yi ka danna subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa domin dinga sanar da kai da zarar na ɗora sabon bidiyo. Kana da ra'ayi ka kalla. In kuma ka riga ka yi, za ka ga wajen da an rubuta subscribe, za ka ga an rubuta shi da baƙin rubutu ne, ba sai ka yi ba.
Wannan yaran nake wa magana.
To yanzu, to shirin abubuwa 10 da za su sanya ka rasa channel ɗinka, iya girman shi, iya ƙanƙantansa, iya kuma son ka da shi, iya ƙinka da shi. Abu na farko shine title. A wajen title, in na ce title, akwai wa'inda da dama ba su san meaning title ba. Zan faro daga ƙananu ƙananun laifin zuwa manya manyan. Abu na farko, abu na tara, aya na 10 shine title. In wani na ce title shi bai san title ba, title to shine inda kake rubuta sunan bidiyon ka. Misali, in ka ɗauko bidiyon ka, misali na Izzar So ne, inda za ka je ka rubuta sunan Izzar So ɗin nan, to yana da kyau a wajen ka dinga faɗan gaskiya, ka dinga rubuta gaskiya. In dai kana rubuta ƙarya, misali ka sa waƙan Adam A. Zango sai ka ce waƙan Hamisu Breaker ne. To ko kuma ka sanya misali Breaker yayi waƙar Ban Gaji Ba, kai kuma in ka ɗauka sai ka sa kalmar so. Ban Gaji Ba, kai kuma in ka ɗauka sai ka sa kalmar so. To wannan ma wannan yana janyowa da YouTube sun gane. Abu na farko da suke duba shine mutumin da ya zo kallon bidiyon ka, shi da yake neman kalmar ai Ban Gaji Ba, sai ka zo ka ɗauko kalmar so ka sa mata suna Ban Gaji Ba. To yana shiga in ya ga ba wannan waƙan da yake nema ba ne, za ka ga ya fita. In ya fita, wani ma ƙila ma kafin ya fita sai ya maka disliking kafin ya fita. To da su kuma YouTube fitan shin nan su suna iya gane bidiyon da ko kai da zan nuna maka za ka iya ganewa, ko ni nan na sani, za ka iya gane bidiyon da aka kalle shi tun ake kallon shi daga farko har ƙarshe da kuma wanda ba a kallon shi har zuwa ƙarshe. To YouTube da sun ga irin wannan sukan duba su ga menene matsalan. To yanzun nan wannan yakan janyo a rufe channel ɗinka. Sannan sai abu na tara shine thumbnail. Wajen thumbnail akwai masu yin ƙarya a poster, su ɗauko poster da bai danganci fim ɗin su ba kwata-kwata, sai su ɗauko su ɗora a jikin a kan bidiyon su. Kamar misali ka ko dai kuma dai fahimta dai, in na ce postan da bai dangance ka ba kwata-kwata, ya kamata a ce poster nan ya danganci wannan shirin da ake ko kuma wasu daga cikin mutanen da ake wannan shirin da su. Kun ga shi ma yana janyowa a rufe channel ɗinka. Sannan kuma sai abu na takwas. Abu na takwas shine abu na sub for sub. Sub for sub, ƙananun ƙananun YouTubers su fi yin sub for sub. Za ka ji suna cewa kamun subscribing, kamun like, kamun waye waye, ni ma in yi maka. To YouTube har in su fahimci kuna yin wannan, suna rufe channel ɗinka. Domin YouTube abin da suke so shine waɗanda za su yi maka subscribing. Kai ma ka tsaya kai tunani da kyau. Subscribing ɗin nan fa ana yin shi ne ba don wani abu ba. Ni in na ga bidiyon ka na kalla har na yi maka subscribing, haka yana nufin bidiyon ka ya burge ni, ya yi min.
Kuma ina son shirinka a gaba, shine yasa na yi kamar na kai maka subscribing. To kuma sai kasance wani ne maka sub for sub, kai kana ganin zai tsaya yana kallon bidiyon ka ne? Kai ma kaga bai da amfani a wajen ka ko da ya ma subscribing. Ko da ya ma subscribing ne. To amma yana da kyau a ce yana so ya kamata a ce ka gane. To sannan kuma abin da ake so shine ka samu subscribe, real subscribers, domin YouTube su gano wancan suna iya kulle channel ɗinka. Sannan abu na bakwai shine XXX videos or pictures or not fake. Misali, abu nan fim ɗin batsa. Fim ɗin batsa in ka sanya cikin YouTube channel ɗinka, YouTube da sun gani suke rufe channel ɗinka. Ba wani tsaitsaye, saboda YouTube kwata-kwata ba sa son bidiyon da ya danganci na batsa. Kuma abin da suke la'akari da shi shine akwai masu sawa, amma akwai dabaran da ake yi a sa. Za a ɓoye wajen abu nan, wajen al'aura, akan sa yi dusu-dusu kowane al'aura daga na mara zuwa ƙirji. Idan akwai masu sawa sai su ɓoye al'aura ɗin daga ƙirji, mara suna ɓoyewa sai a sanya. To su kuma dama injin ɗin YouTube iyakacin abin da yake indicating kenan. To abu na ko kuma hoton fuskan bidiyon ka ka sanya na batsa reality wanda ana ganin al'aura komai da komai, shi ma yana son janyowa a rufe channel ɗinka. Iya girman shi, iya ƙanƙantan shi. Sannan abu na shida ko na shida muke ko? Abu na shida shine violence. Abu na shida shine violence. Abu na ba ma violence ba tukunna. Abu na shida shine harassing somebody. Abin ka yi shirin da yana nuna kaman ɓatanci ne ga wani, ko kuma zagi ne ga wani, ko kuma kana yin wani acting wanda really ko in an kalla an san cewa kana yi da wani ne, kana ƙoƙarin cin mutuncin wani ne. YouTube ba sa so a ci zarafin wani domin ba sa son rigima. Sannan sai abu na biyar shine abu na shine violence, kaman faɗa, yaƙi haka ba sa so ka sanya yaƙi ko kuma kashe wani, a ga kisa dai na musamman na gaske ne, a ga kisa na gaske ne, ba sa son wannan. Da ka sanya suke rufe channel ɗinka. Wannan kenan. Saboda haka sai a kula. Sannan abu na huɗu shine copyright claim. Copyright claim ana samun shi ne a bidiyoyi da dama, bidiyon abu nan, misali copyright claim wani abu ne da yake nufin mamallakin bidiyon da kaka sanya. Masu ƙananun ƙananun YouTube sun fi yin wannan, su ne ba su san illansa ba. Amma mene, akwai bidiyon da ake dubawa wanda bayi da copyright. Za ka samu bidiyon akwai bidiyo ne amma kuma kwata-kwata ba shi da copyright, bai da matsala ko da ka sanya a YouTube ɗinka. Amma in kana so, za mu zo mu nuna muku yadda ake cire copyright claim. Kamar misali bidiyon Izzar So yanzu da za mu ɗauko musu a YouTube channel ɗinmu, ko kuma wani season film da 'yan Hausa nan suke yi sosai, ko kuma waƙa na wani mawaƙi babba, kana ɗaukowa ka sa a channel ɗinka, za ka samu copyright claim zai hau ku. Shi kuma copyright claim in ya hau, duk wani alkhairi da ya kamata a ce kai ka samu a wannan bidiyon ba za ka samu ba. Alkhairin zai tafi ne zuwa ga wannan mai wannan bidiyon da ya sanya ma copyright. Ko da a ce lokacin ka kai matakin samun kuɗi, kuɗin zuwa wajen shi ne za su tafi. To sannan kuma in copyright su yi yawa, ana iya rufe channel ɗin mutum. Saboda haka sai a kula da wannan. Za mu zo sai sannan kuma sai abin nan, copyright breakdown. Copyright breakdown shi ne abin nan kashi na uku ko shi ne yake da matuƙar haɗari, copyright breakdown ba, domin shi in ya kai ma kwana 3 a cikin channel ɗinka, za a rufe channel ɗinka.
Na har abada. Kai, ba channel ɗinka kaɗai ba, hatta abin nan Google account ɗinka ma sai a rufe shi. Saboda haka a kula da wannan. Shi ma kuma copyright breakdown ana samun shi ne ta hanyar sanya bidiyon da ba naka ba ne. Mutane suna yawan tambaya na akan yaya za su yi ne su samu subscribing da yawa, su abin nan YouTube ɗinsu su ma su ya daga. To, shawara ɗaya nan wajen shine, lokacin da na fara YouTube, ka yi searching Mariri Boss TV, ko yanzu ka yi searching Mariri Boss TV, za ka ga channel ɗina. Channel ɗina ne wannan. Lokacin da na fara abin nan aikin YouTube, na sha matuƙar wahala sosai a wannan channel ɗin, kasantuwan lokacin ban san me sirrin ba. Kamar yadda kake gani kake neman subscribers ido a rufe, a wannan lokacin haka nake nema, haka na dinga faɗi tashi faɗi. Wadda wani sai kai ma ƙarfe 2, kai har ƙarfe 3 da wani abu ina kaiwa na dare, domin kawai sharing da su waye waye da neman support sub da su waye waye. Amma daga bisani sai na zo na gane, ko kuma in ce na zo na sha wahala. Ba ga na gama shan wahala, kwata-kwata subscribers ina ko 40 ba su kai ba. Haka na yi forgotten in channel ɗin har na zo ma na gaji. Da na gaji na share channel ɗin. Can zuwa lokaci sai na ga subscribers ina sun kai ma 80 da wani abu. Da na ga sun kai ma 80 da wani abu, haka kawai na ma manta da channel ɗin. Sai zo na zo na ƙara ƙoƙari kuma, lokaci ɗaya su kai 100. Na dinga kula da channel ɗin nan ya ba again, sai da subscribers na su kuma kaiwa 200. Lokacin da suka yi 200 ne nake ganin lokacin gaba ɗaya na sare, na gaji da sa data, na gaji da sa kati, na gaji da mai waye waye. Sannan na ce, to menene mafita? Kawai mafita shine na haƙura, kawai in share su. Amma da na share su, cikin ikon Allah lokaci ɗaya kuma sai ga channel ɗina ya dinga tafiya, ya dinga tafiya. A abin nan, wani wata ne kuwa? A cikin dai wata ɗaya, kai a cikin ba ma wata ɗaya ba, cikin kwanan da bai wuce kwanaki 10 ba, sai ga subscribing fiye da yadda kake tsammani. Na samu subscribing sama da 800. Haka na dinga bi a hankali, sai na ƙara da bidiyo, ina sanya bidiyo, ina sanya bidiyo akai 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 akai, har ba ni na dakata ba har sai da na ga na samu subscribers da suka yi ma 2,000. Kana na dakata, na yi shiru daga nan. Amma daga bisani sai na zo na gane wannan wahalan da na sha da, inda a ce na sani da ban sha shi ba. Kai ma ya kamata ka ɗauko wannan shawarin da zan baka, shine YouTube baya da buƙatan wa'annan abubuwan da muke masa. Abin da kawai YouTube yake da buƙata shine ka dage da sanya bidiyo. In ka na sanya bidiyon ka, ka dage da gyara shi, ka nama bidiyon ka gyara mai kyau wanda customers ɗinka za su ji daɗin kallo. In kana mai gyara mai kyau da customers ɗinka za su ji daɗin kallo, to ba ka da matsala. Ko da a ce abin nan in bidiyoyinka sun yi yawa, ka gane, a shekara akwai wani abu da YouTube suke yi. Za su zo su abin nan su yi, YouTube sukan zo iya sanya bidiyon ka da ake ba a kallo. Akwai sanda za su zo su fara ingiza bidiyoyinka, sun ingiza bidiyoyinka su shiga cikin duniya sosai. Har kawai baka da subscribe, baka da hours, baka da komai, za su tama wannan abin. To lokaci ɗaya, in dai lokacin ya zo maka ka tara bidiyoyi sosai, to za ka sha mamaki, za ka sha mamaki. Misali a ce akalla lokacin hakan ya zo maka kana da bidiyon da suka yi ma 50 zuwa sama, to za ka sha matuƙar mamaki. In ba sa ba, a cikin wata ɗaya ma sai ka yi monetization, sai ka gama samun duk abin da mai YouTube yake nema. To abin da ake so shine, na farko ku riƙe haƙuri, ku jajirce, sai an sa ƙarfi sosai, kuma ka sanya abin, ka ƙudurta shi a zuciyanka, ka sanya shi a zuciyanka, ka yi kishin shi sosai, sai ga taimako irin na Ubangiji. Domin in abu nan ka sa kishi a kai sosai, ka sa ƙoƙarinka, ka sa haƙuri, lokaci ɗaya za ka zo ka sha mamakin da baka da tsammani. Sannan mutane suna yau akwai masu yawan tambaya na nawa ake biya a YouTube, sannan kuma zuwa lokaci ne ake biya, ko kuma me da me ake buƙata kafin a biya ka. Abin da ake da buƙata shine a wajen ka shine Subscribers guda 1,000. Kana ji? Subscribers guda 1,000, sannan da public watch hours. Public watch hours ana neman guda 4,000 ne. To kar kan iya samun subscribers ɗin ma da ya kai ma 2,000, baka samu abin nan public watch hours ɗin da ya kai ma 1,000 ba. To ka san menene mafita nan? Mafita nan shine wannan abin nan yawon neman subscribe, neman su waye waye da kake, dukka shirme ne. Kawai abin da ya dace da kai, kana gyara bidiyon ka kawai kana sa. Kuma in zaka sa bidiyo, ka sa masu tsayi. Akwai masu kaman yin waƙa haka su sanya, ko kuma masu yin abin nan, masu yin comedy su sanya. Za su ce to su kuma fa in a ce a dinga yin bidiyo mai tsayi, to ba ƙi maka ba, amma ka dinga haɗa kaman comedy, ka dinga sa comedy ka, amma ya kasance a kai a kai kana haɗa kaman comedy da ya kai ma kaman guda 10 haka ko bakwai haka, ka yi remix ɗinsu, ka har haɗa su, sai ka sanya sa tare, kamar su ka jadawalin sa tare. To lokaci ɗayan dai kana sa ire-iren wa'annan shirin, za ka ga za ka sha mamakin irin abin nan, irin yadda za ka ga an fara biyan ka da wuri. Sannan abin nan, yawan kuɗin da mutane suke tambaya, mutane suna tambaya yawan kuɗin da ake biya a YouTube. Yawan kuɗin da ake biya a YouTube gaskiya ya wuce a ƙiyasta, domin ga yanayin abin nan, yawan adadin subscribers ɗinka, yawan abin nan, kuɗin da za ka na samu, ko kuma in ce yawan watch hours, ko kuma in ce dai ga yanayin yawan tsayin bidiyon ka, yanayin yawan kuɗin da za ka na samu. Saboda me? Yanzu kai za ka iya sanya bidiyo mai minti 3 guda 10, kaga minti 30 kenan ko? Ni kuma sai in sanya mai minti 40 guda ɗaya. To in na tashi samun fa, in dai har na samu abin nan, a in sa mai minti 50 guda ɗaya, kai ka sa mai minti 3 guda 10, kaga kana da minti naka minti 30 kenan, na minti 50. To in dai na samu miliyan 1, kai fa ka sani 700,000 za ka samu. Ka sani kenan. Ni duk da ni, kar ka daina ganin cewa ni bidiyo ƙwara ɗaya ne, kai kuma naka suna da yawa. Kada ka kalla wannan, ba haka ba ne. Shi yasa kuma ake so kana gyara bidiyon ka. Sannan kuma abin nan, a bidiyo, dukkanin bidiyon da ka sanya, adadin kuɗin da ake biyan ka shine, idan har ka sanya bidiyo sai na zo na kalla, aƙalla a ce bidiyon nan ya kai ma minti 30, sai na kalle shi, a tunaninka za a iya samun nawa? Za a iya zara mun nawa a cikin kuɗina? To a cikin kuɗin da ke layi nan, maybe a iya zaran abin da ya kai ma ₦15 a wannan bidiyon naka da ya kai ma minti 30. To mu bar shi an zara mu ₦15. To akwai waɗanda za ka samu su sa bidiyo a kwana 3, sai ga sama da mutum miliyan 1 sun kalla. To mu bar shi a sati ɗaya ne kaka sanya, mutum miliyan 1.5 sun kalla bidiyon ka. To sai kai lissafi, mutum miliyan 5.5 sun kalla bidiyon ka a sati ɗaya. To mutum miliyan 1.5 kai, amin, mutum miliyan 1.5 nake son ce sun kalla bidiyon ka a sati ɗaya. To abin da za ka samu a nan shine dukkan kuma kowanne an cire mai ₦15 biyar. To dukkanin wanda a cire mai ₦15 ana kasawa uku ne. YouTube za su ɗauka kashi ɗaya, kamfanin layin ka su ɗauka kashi ɗaya, kai ka ɗauka kashi ɗaya. To kaga kana da naira biyar biyar kenan. Naira biyar biyar so miliyan 1.5, kana da nawa? Kaga kana da ₦7,500,000. Saboda haka kuɗin da ake samu a abun nan a YouTube ya wuce tunanin duk wani mai tunani, har in dai ba aikinsa ba ne. To ni dai abin da nake so da kai shine ka tsaya ka jajirce, ka sa haƙuri da kuma naci da dagiya. In Allah ya yarda, zuwa wani lokaci za ka iya samu, za ka tarar da alkhairi. Ban yi niyyar sanya numba na a cikin bidiyon nan ba, amma kuma zan faɗa. Dukkanin wanda yake da buƙata sai ya riƙe: 091 32 99 guda biyar, sai ka ƙarshe ka sa 2. Shine numba na. Domin wani business ana iya kiran mu domin a yi maka tallan channel ɗinka, domin ka samu abun nan viewers, ka samu awanni da kuma subscribers cikin sauƙi.
Za ka kira mu a yi maka tallan channel ɗinka. Lokacin kira kuma ya kama da safe, za ka iya kiran mu kafin zuwa daga safiya dai in ya fara, kafin zuwa ƙarfe 8 za ka iya kira. Sannan kuma da daddare ƙarfe 8 zuwa sama nan ma za ka iya kira. Ana iya kiran mu ne in ya shafi kaman in kana da matsala a YouTube naka, ka yi magana sai mu abun nan. In na shawara ne mu baka shawara, in kuma a aikace ne za mu nuna maka shi, mu nuna mu yi bidiyon shi a aikace mu nuna maka shi. Sannan ana iya kiran mu, za mu iya yi maka tallan bidiyo ko kuma tallan abun nan shago, tallan masana'anta ko tallan channel ɗinka. To, ku kasance tare da mu, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabo. Har in dai kai YouTuber ne, kada ka sake zancen yadda za ka yi ka cire copyright a kan bidiyon ka ya wuce ka. Zan yi shi nan ba da jimawa ba. Sai an jima, bisalam.